Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Domin saboda koda a ranar ma sai da na nemi layinsa ban samu ba. Lokacin da na je ƙofar gidan Alhaji Musa Lawan, samun sanai yana ƙoƙarin fita, gani na yasa sai muka koma cikin gida, muka zauna da ni da shi a falonsa. Bayan mun gama gaisawa, na shaida masa halin da na tsinci kaina a ciki bayan na koma gurin Boka Gudubara bin Gungar. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. To bayan na shaida masa halin da na tsinci kaina bayan na koma tekun da muka je gurin Boka Gudubara bin Gungar, murmushi ya yi tare da faɗin, abokina kenan, ai Boka Gudubbar ya wuce tunanin dukkanin wani mai tunani. Kana tsammanin za ka koma ka same shi ne? To abokina, ka tafka babban kuskure, domin tabbas idan har Boka Gudubbar ya baka aiki kuma ka aiwatar da aikin da ya saka, to kai da ka sake ganinsa kuma har abada. Ina mai tabbatar maka da cewa ba za ka ƙara ganinsa ba har abada. Ba ya biya maka buƙatar ka ba, me ka koma gurinsa kuma ka yi? Jinjina kaina na yi tare da faɗin, na koma ne in ji matsayin buƙatata da kuma yanayin aikin da ya sa ni. To kuma kai ya aka yi har ka raka ni gurinsa, bayan kuma ka ce min idan har ya biya maka buƙatar ka ba za ka sake ganinsa ba? Sannan kuma kai ka ce min kana zuwa gurinsa akai-akai. Murmushi Alhaji Musa Lawan ya yi tare da faɗin, Alhaji Habibu, Boka Gudubbar wani mutum ne mai hargitsatsen tunani da kuma juyayyar fahimta. Boka Gudubbar idan har yana son ka, to duk lokacin da ka so za ka gan shi, idan kuwa har ya tsane ka, to a ranar da ka fara ziyartar gurin sama, a gurin zai zuƙe maka jini sai dai gawarka. Idan kuma ya ɗauke ka a ɗan tsaka-tsaki, to zai biya maka buƙatar ka take a gurin, kuma shi ma ya bijiro maka da tasa buƙatar. Idan ka aiwatar masa to ka tsira, idan kuwa baka aiwatar masa ba, to shikenan sai ya hallaka ka. Idan ka biya masa tasa buƙatar to shikenan ba za ka ƙara ganinsa ba, idan kuma kai kuskure ka saɓa wa buƙatarsa, to kaga dai yanda ya yi wa wannan mutumi a gabanmu. Don haka wannan ba wani abin tada hankali ba ne, tunda har ya ce maka babu kai babu talauci har abada, to kawai ka je ka yi sharafin gabanka ka ci gaba da gudanar da harkokinka. Mamaki ne ya lulluɓe ni a wannan lokaci, na ci gaba da jijjiga kaina cike da matsanancin mamaki, musamman yadda na ji yadda tsarin wannan boka yake. Hira muka ɗan taɓa ni da Alhaji Musa Lawan, sannan muka fito kowa ya kama gabansa. To tun bayan lokacin da muka rabu da Hajiya Saratu, ban taɓa tsammanin wani al'amari na sirri zai sake haɗa mu tsakanin ni da ita ba. Domin a lokacin da ta bijiro min da buƙatarta ina tsaka da ƙishirwar amincewarta a kan buƙatata. Wannan dalili ne sa ni na amince mata ba tare da na yi dogon nazari a kan tata buƙatar ba. Ban yi tsammani ba kwatsam wata rana sai na tsinkayi kiran wayarta a cikin wayata. Tamkar ba zan ɗauka ba sai kuma dai na ɗaga daga baya. Na ɗaga kiran nata ne domin na ji me yake tafa da ita, sai da muka gama gaisawa sannan sai ta bijiro min da tata buƙatar, wacce a wannan lokaci nake jin cewa sam ba zan taɓa laminta da wannan buƙata tata ba. Take tun ba a je ko ina ba na nuna mata ba zan iya aiwatar da abin da ta umarce ni da shi ba. A wannan lokaci wata iriyar dariya ta ringa sheƙawa babu ƙaƙƙautawa. Ni kuwa na shiru ina sauraron ta saboda abin nata mamaki ya bani matuƙa. Sai da ta yi mai isarta sannan ta ce da ni, Alhaji Habibu, ni Saratu ni za ka yaudara, ni za ka sa aiki sannan kuma ni in bujiro maka da tawa buƙatar ka butulce min? Wallahi ka yi ƙarya, da ni kake zancen. Ina jin haka na saurin ce mata, ina sauraron ki. To yanzu me kike so da ni? Murmushi ta yi sannan ta ce, kamar yadda na gaya maka da farko wani bokana ya bani aiki. So nake mai gidana ya mallaka min sauran takardunsa da suka rage. Bukata ta kawai shine mai gidana ya mayar da sunana akan sauran takardun kadarorinsa da suka rage.
Kullum kalaman soyayya raina yana.
Bokana ya ce dole sai na bawa wani namiji wannan garin maganin da yake gurina, ya sanya wa mijina a ruwan shayi ya sha, sannan kuma ya ja hankalinsa, su yi ma'amala a matsayinsu na maza. Wannan kawai shine abin da nake buƙata daga gare ka. Sauran aikin ka bar min, ni zan yi da kaina.
Idan kuwa har ka ce ba za ka biya min wannan buƙatar tawa ba, to ka tabbatar da saninka cewa sai ka yi da na sanin kasancewarka tare da ni a rayuwarka. Jiki babu ƙwari na amince mata, ba don komai ba, ba kuma don raina ya so ba, sai don gudun kaidin da za ta shirya mini. Lokaci ta tsaida min lokacin da za ta kawo min garin maganin da take buƙatar na yi amfani da shi. Kamar yadda ta shaida min, haka ta zo ta same ni a gidan gona ta. Wani garin magani ta kawo min a cikin wata 'yar mitsitsiyar ƙwarya. A hannuna na karɓe shi ina jujjuya shi, ina mamakin hali da kuma irin al'amari na Hajiya Saratu.
Da agogo.
Kamar yadda na shaida mata zan aiwatar, haka kuma na aiwatar. Kiran Alhaji Abdulrahman na yi, na ce masa ina buƙatar ganinsa akan wani kasuwanci da nake so za mu yi. Ina so mu haɗu da shi mu tattauna maganar a gidan gonata. Ba a ɗauki lokaci ba sai gashi ya ƙaraso, tun kafin ya ƙaraso na sa aka dafa mana ruwan shayi. A lokacin da aka kawo mana fulas ɗin shayi, na zuba mana wannan maganin da ta bani. Har ya zuwa wannan lokaci zuciyata babu daɗi, ina ta tunanin abin da ka iya zuwa ya komo game da wannan al'amari. Kamar babu wata manufa a tattare da ni, haka na zuba mana shayi. Na ɗauki nasa na miƙa masa, sannan nima na zuba nawa na kama sha. Muna shan shayi muna hirar mu ni da shi. Bayan mun kammala shan shayin ba tare da ɓata lokaci ba, dukkaninmu ni da shi muka fita daga cikin hayyacinmu. Har sai bayan mun kammala aikata masha'armu sannan muka dawo cikin hayyacinmu. Tun daga wannan lokaci Alhaji Abdulrahman ya zama wani iri, ya zama shiru-shiru. Duk abin da ka nema a wurinsa ba zai maka musu ba, sai ya ɗauka ya miƙa maka. Ana cikin haka sai Aisha ta sami cikin Kausar. Ba mu san da cikin ba ma har sai da ya kai kimanin wata 3. Murna muka yi sosai a lokacin, muka kuma ci gaba da kula da cikin.
Zancen gane mani daɗi, yankin faɗa sai na jagun rai.
A lokacin ‘yarmu ƙwaya ɗaya tak sai kuma cikin jikinta, haka muka ci gaba da kula da cikin har Allah ya sauke ta lafiya. Ta haifi ‘ya mace wadda ta ci sunan mahaifiyata, sai muke ce mata Kausar. Kausar lafiyayyar yarinya ce ga ta da saurin shiga rai. Duk inda muka je kowa yana sha'awarta, mutane su dinga ɗaukanta har zuwa lokacin da ta cika wata 8. Bayan Kausar ta cika wata 8 a duniya ne sai kuma aiki ya same ni a ƙasar Indiya, inda na koma ƙasar Indiya da aiki. Muna tsaka da wannan murna ne wata rana Kausar sai ta tashi da wani matsanancin zazzaɓi mai zafi har tana suma. Ga wani irin baƙin ruwa da yake fita daga gaban jikinta, haka muka ci gaba da zaryar asibiti, yau da lafiya gobe babu lafiya. Har zuwa lokacin da na koma ƙasar Indiya da zama kacokam da aiki. A can ɗin ma haka muka ci gaba da zirya zuwa asibitoci, amma kullum larurar da muke fuskanta kala daban ce. Kowace rana idan mun je asibiti an ba mu maganin wannan matsala, to washe gari wata matsalar za mu fuskanta daban. Gashi ne kuma Allah ya jarabce ni da matsanancin son Kausar a cikin zuciyata. Ana cikin haka ne har muka haɗu da Dr. Aryan, wanda shine ya kasance likitan Kausar na dindindin.
Daɗi, yankin faɗa sai na jagun raina ya nema da daɗi. Kullum kalaman soyayya raina ya nema da
Duk yanda ciwon Kausar ya kai da tsanani, idan Dr. Aryan ya zo ya duba ta sai ku ga tamkar an yi ruwa an ɗauke. Wannan dalili ne ma ya sanya lokacin da Alhaji Kabir ya zo da Asila ƙasar Indiya, na ga ciwonta na shige da na Kausar, ya sanya na kira Dr. Aryan domin ya duba ta. Kwatsam cikin daren da zan taho Najeriya sai wani mummunan al'amari ya same ni wanda shine sanadiyar tahowa ta Kano. Ashe Dr. Aryan da ke zuwa yana duba Kausar ashe fatalwar mai ifritu da tsilge ne. A wannan daren suka kashe min Kausar ɗina kuma suka tilasta min na amshi kisan kan da aka yi wa Alhaji Abdulrahman a kotu. Alhali ba ni ba ne, amma duk na san cewa wannan yana cikin fansar da mai ifritu da tsilge yake ɗauka ne. Ba ni kaɗai ba ne a cikin irin wannan rayuwar, sai dai an ce kowa kan sai sani. A yanzu a daidai lokacin da nake ƙarasa wannan rubutu, hawayen rashin ‘yata ne da kuma irin halin rayuwar da na jefa kaina ke cike da cikin ƙwayar idanuna. Dangina da kuma iyalina, ina buƙatar addu'a ku a duk lokacin da kuka kammala karanta wannan jawabi nawa.
Don na san a wannan lokaci tuni na bar duniya, domin na san mai Ifritu ba zai taɓa bari na a raye ba. Ina buƙatar addu'ar ku da kuma yafiyar ku bisa kuskuren da na aikata. Tun kafin Hajiya Aisha ta kammala karanta wannan littafi, hawaye ne cike da idanunta, haka kuma a ɓangaren ‘yan uwansa kowa sai faman goge hawaye yake yi. Sakamakon irin halin takura da kuma gararin da ɗan uwan nasu ya shiga ciki, da kuma irin halin azabtarwar da ya jefa kansa da irin bala'in da ya tsinci kansa a ciki. Wannan kuma duk ya biyo bayan sakamakon neman duniya ne da ya sanya a gabansa. Hajiya Aisha wani irin baƙin ciki ne ta ji ya taso mata da damuwa a cikin zuciyarta. Tunowa ta yi da irin kulawar da take bashi a baya, da irin yadda take zama tana yi masa addu'a. Ci gaba ta yi da goge hawayen da yake kwaranya a kan fuskarta. Yayan Alhaji Habibu ne ya yi ta maza bayan ya share hawayen da yake kan fuskarsa. Ya fara magana tare da faɗin, "Assalamu alaikum." Gaba ɗaya muryoyinsu babu ƙwari suka amsa masa sallamar tasa, sannan ya ci gaba da magana yana faɗin, "Ina fatan kowa ya ji abin da baiwar Allah nan ta karanta, ba sai na maimaita ba. Ina kuma fatan mun ɗauki darasi daga cikinsa, kuma ya kamata ya zama izina ga kowa. Kuma ina fatan ya kamata kowa ya fahimta cewa Allah ne yake ba wa kowa a san da ya so, kuma shi ke hana kowa a lokacin da ya so, kuma shi ne yake bayarwa ba tare da tsimi ko dabarar mu ba. Duk cikinmu Alhaji Habibu ya fi kowa rufin asiri, amma bai gode wa Allah ba, har sai da ya haɗa da biye-biyen bokaye marasa tsoron Allah. To yanzu wa gari ya waya, na yi rantsuwa har ga Allah, wallahi, da Alhaji Habibu bai je gurin kowane boka ba, da sai Allah ya ba shi dukiyar da yake nema, tunda dai tun ranar gini ran zane, bawa ba zai taɓa cin abin da Allah bai hukunta yana daga cikin arzikinsa ba, sai dai gajen haƙuri ne irin namu na ɗan adam, da sai mun nemi mu yi wa Allah shishigi a kan lamarinsa.
Danna subscribe sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode.